Shugabannin mulkin soja na sanar da cewa daga yanzu matasa maza da mata za su yi aikin soja aƙalla na shekaru 2. Sojojin da suka yi juyin mulki shekaru 3 da suka gabata na fafutukar yadda za su magance ayyukan ta'addanci. Rahotanni sun kuma bayyana yadda sojin suka fuskanci turjiya lokacin da za su ɗauki sabbin jami'ai bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula. Pakistan na fuskantar rashin tabbas yayin da ake ci gaba da dakon sakamakon zaɓen da aka gudanar a ranar Alhamis. 'Yan sanda a birnin Talagang da ke lardin Punjab sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa dandazon masu zanga-zangar wato kyamar jinkirin sanar da sakamakon zaɓen. Jam'iyyar tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan wanda ke tsare da kuma jam'iyyar abokin hamayyarsa Nawaz Sharif dukkan su na ikirarin sun yi nasara a zaɓen.
Whoever comes to power should be interested in the welfare of the people, should be a good Muslim.
Wani da ya kaɗa ƙuri'arsa yake cewa duk wanda ya samu mulkin ya mayar da hankali wajen jin daɗin al'umma, ya zama musulmi na gari, mutane na fama da talauci ga rashin aikin yi. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na ganin sojoji suna goyon bayan Mr. Sharif. Jam'iyyar Pashtun a Pakistan ta ce shugabanta ya samu muggan raunuka sakamakon harin bindiga lokacin da yake tsaka da zanga-zangar Allah wadai da jinkirin rashin bayyana sakamakon zaɓe. Shugaban jam'iyyar ya tsaya takarar ɗan majalisa daga arewacin Waziristan kuma ya yi ƙorafin aringizon ƙuri'u a mazaɓarsa. Akwai rahotanni masu karo da juna game da waɗanda suka kai harin. Mr. Dawar ya yi ƙaurin suna wajen sukar sojojin Pakistan waɗanda ya ce sun ci zarafin al'umma a arewa maso yammacin Pashtun. Harin na zuwa ne wata ɗaya bayan Mr. Dawar ya tsallake rijiya da baya lokacin da aka kai wa ayarin motocin yaƙin neman zaɓensa hari da bindiga. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Kakan wata yarinya 'yar shekaru 6 da ta makale a cikin mota tare da gawarwakin 'yan uwanta da suka mutu sakamakon lugudan wuta a birnin Gaza a watan da ya gabata ya ce an samu gawarta.
After 12 days, the ambulance was found bombed.
Jami'ar ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce bayan kwanaki 12 an gano motar ɗaukar majinyatan a ƙone, da gangan aka kai musu hari. Ƙungiyar agajin ta ƙara da cewar biyu daga cikin jami'anta da wato da aka aika neman yarinyar sun rasa rayukansu a wurin da aka samu motar. BBC ta nemi jin martanin sojojin Isra'ila. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta bayyana cewar sama da Falasɗinawa 28,000 aka kashe tun daga lokacin da aka fara yaƙi. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi watsi da zargin da 'yan adawa suke masa na makalewa a mulki bayan ya sanar da ɗage lokacin zaɓe, yunƙurin da ya haifar da zanga-zanga. Ya kuma ƙara da cewa an dakatar da zaɓe a wannan lokaci ne domin a samu damar kawo ƙarshen rikici tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar bayan an hana wasu daga cikinsu yin takara a hukumance.
The president of Senegal said he was ready to step. Rights groups say under his presidency, political rivals facing court cases.
Wakilin BBC ya ce shugaban Senegal ya ce a shirye yake ya sauka daga mulki. Ƙungiyoyin masu rajin kare haƙƙin 'yan adam sun ce ƙarƙashin mulkinsa abokan hamayya na fuskantar shari'o'i yayin da ake harbe masu zanga-zangar adawa a kan tituna. Majalisar Dokoki ta amince da ƙarin watanni 10 nan gaba kafin zaɓen, batun da 'yan adawa suka bayyana a matsayin yi wa dimokuraɗiyya juyin mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Daga Jibrin Biu daga jihar. Domin jin bayani akan wannan, Aisha Sharif Baffa ta tuntuɓi Dr. Mustapha Sa'idu, likita a ɓangaren kula da kunne da hanci da kuma makogaro a asibitin Murtala da ke Kano.
Hamma takan iya zama ta ɗabi'a, kamar mutum yana jin bacci ko ya gaji ko kuma wato wani abu ya gundure kamar hakan nan. Kai ka yi aiki haka abin ya gundure ka, so kana iya yin hamma ko mai jin yunwa. Ko kuma wani lokacin ma idan ka ga wani yana hamma kawai za ka iya jin kai ma ta kama ka, ko kuma ka ji ma ana zancenta za ka iya jin ya kama ka. Duk waɗannan abubuwa ne na ɗabi'a kuma ba alamu ne na wata damuwa ba. Sai dai akan iya samun kuma wasu lokutan da take iya zama manuniya ce ga waɗansu matsaloli da ka iya faruwa a jiki. Akwai waɗansu cututtuka na ƙwaƙwalwa da sukan iya Yawan yin hamma ɗin yakan nuna cewa ta yiwu akwai wata larura a cikin ƙwaƙwalwa, ko kuma ma wani abu da ya shafi zuciya hakan nan, ciwon zuciya, ko kuma akwai wani ciwo da ake cewa narcolepsy haka, shi ma dai a ƙwaƙwalwa ɗin yake, da kuma ciwon bacci waɗanda bacci baya isa su sosai. Akwai waɗanda suna bacci suna yawan farkawa, suna shure-shure saboda ba sa samun isasshen bacci, ta yiwu ta dalilin toshewar numfashi yayin baccin. To za ko da mutum bai gaji ba, ba yunwa yake ji ba, wani abu haka kawai wani lokacin yana yin hamma ɗin. A waɗansu lokutan gaskiya yawan hamma ɗin alama ce da take nuna cewa to ta yiwu fa mutum yana da wata larura a ƙwaƙwalwa ko kuma a zuciya.
To mutum misali irin wannan hamma ta lalura, ya mutum zai gane ta? Ta bambanta da ta ɗabi'a ko kuma ya dai za a gane ta?
To yadda za a bambance shi ne, ita yunwa, hamma ta ɗabi'a, idan mutum yana jin yunwa ya yi hamma, wannan ɗabi'a ce. In mutum yana jin bacci yana hamma ko ya gaji, duka waɗannan na ɗabi'a ne. Amma yayin da mutum ya san cewa ba bacci yake ji ba, ba yunwa yake ji ba, ba gajiya ya yi ba, haka kawai ya ta yin hamma, to ya san akwai wata alama ta damuwa. Akwai abubuwa waɗanda suke na ɗabi'a ne, haka Allah ya halicce mu. Akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwa waɗanda wani yana yi kawai za a ga sauran mutane suna yi. Kamar misali mace ce, a gafarce ni da wannan bayanin nawa, mace a cikin mata za a ga idan mafi yawanci idan mace ɗaya ta fara al'ada, sai sauran mata ma da yawa a gurin su fara. Su mafi yawanci saboda haka al'ada, haka Allah ya yi mu. Akwai irin waɗannan abubuwan. So haka hamma take, da wahala mutum ɗaya a guri ya hamma wani ma bai yi ba. Illa iyaka dai kawai kamar yadda zaki ga ma a al'adance ana cewa mutum ya rufe baki idan yana yi, saboda ai kar buɗe bakin yayi yawa ne. Saboda idan buɗe bakin yayi yawa, kin ga bakin yakan iya maƙalewa. Ita wannan mahaɗar da take tsakanin muƙamuƙi da kai takan iya gocewa sai bakin ya maƙale a buɗe. To ana ce mata temporomandibular joint. Ta goce dole an zo asibiti sai a ɗan yi hikima sai a sake a saita mutum ita, sannan bakin zai.
Sai kuma tambaya ta biyu wadda muka samu daga Zubairu Nomau, ma'aikaci a hukumar magajin gari ta Age a jihar Katsinan Maradi a jamhuriyar Nijar, wanda yake son jin tarihin sabon sarkin Maradi da ya hau gadon sarauta a ranar 5 ga watan 11 na shekara ta 2022. To akan wannan, Abdu Halilu ya dangana da fadar Maraɗin inda ya tattauna da mai martaba.
Sunana Ahmed Ali Zaki, an haihe ni 16 ga watan August 1969 a birnin Maradi. Kuma na yi karatu firamare da sakandare a birnin Paris a Horanshi. Na zo na yi lise a birnin Yamai, Niger. Kuma na yi university, kuma na samu diploma ɗina na economy, tattalin arziki, a university ta Wagadugu. Alhamdulillahi, na samu na yi aiki daban-daban. Na yi aiki cikin bankoki. Bayan shi na zo na yi aiki Central d'Approvisionnement, wadda ke kula da harkar taki na zamani na ƙasa gaba ɗaya. Kuma bayan shi na yi aiki na zaman kaina, na yi kamfanoni daban-daban, kuma ina harkar noma da kiwo.
Kamar yaushe mai martaba ya shiga wannan gida na sarauta?
Lalle Allah ya hauda ni bisa karagar mulki na Katsinan Maraɗi 5 ga watan Nuwamba 2022, kuma na canji babana marigayi Sultan Ali Zaki a wannan kujera. Ni ne sarki na 24 a cikin daula wagga sabuwa wadda ɗan ƙasawa ya kafa a birnin Katsina na Maraɗi. Saboda shi ɗan ƙasawa ainihinmu daga Katsina muke, Katsina ta Najeriya. Mu kuma a tarihinmu mu gidan Korau ne. Gidan Korau kuma an kafa shi 1348. To tun lokacin nan gidanmu ke mulki a Katsina. Sai da aka kawo 1807 da aka samu yaƙi da mutanen Usman ɗan Fodiyo, muka baro can muka dawo wanga yankin na Katsina. Maraɗi ko a da Maraɗi a cikin Katsina take. Kenan yanzu sai muka dawo Maraɗi.
Aka je Zandar aka yi shekara 10, sannan aka dawo da aka samu aka kori mutanen Ɗan Hudu da kenan su Mani Asha da aka dace ma kai. To sai muka dawo kuma aka ci gaba aka kawa sabuwar daula.
Ta ɓangaren iyali, mai martaba za a ce?
Iyali ina da ‘ya'ya huɗu, ina da mace biyu.
Mai martaba ya yi ayyuka da yawa, kamfanoni da sauransu. Kamar da cikin wannan ayyuka da yi, akwai inda ya fuskanci wani ƙalubale wanda ba zai manta da shi ba?
To, shi kasan tahiya da harkoki kawan na kasuwanci ko na bariki, kowace sahiya da Allah ke yi da kwai nata ƙalubale. Kai dalilin da kake wurin kana jagorancin wurin, dan da wannan ƙalubalen ya zo kai maganin shi, amfanin ka kenan. Kenan ƙalubale da yawa mun fuskance su, amma Allah ya ba mu sa'a mun samu duka abin da kenan mun yi maganin shi, kuma sai mu ma Allah godiya.
Yaya dangantaka Katsinawa take da Gobirawa? Kuna zaune wuri guda, ana gani kun kasance ɗan Juma da ɗan Jummai.
To lalle yadda ka ce ɗan Juma ne da ɗan Jummai, ko in ce halshe ne da haƙori. Muna zamne tare shekara da shekaru, kuma alhamdulillah cuɗewar ta kai wani lokacin in ba tambaya kai ba, ba ka sanin ba Katsine, ba ka sanin ba Gobiri a garin Maraɗi. Duka mun zama ɗaya. Yanzu in ka lura ma ni ina magana na hice a Maraɗawa, saboda abu ne an riga an game an zama ɗaya. Duk cikin gida ba inda za ka shiga ba ka samu Bagobiri ba, ba inda za ka shiga ba ka samu Bakatsine ba ko Bahillaci, saboda ba mu kaɗai ba ne, da kwai ƙabila da yawa da yawa an cuɗu, kuma alhamdulillah ana zaman lahiya.
To jama'a, shirin kenan na amsoshin takardunku a wannan makon, a madadin dukkanin waɗanda aka ji muryoyinsu a shirin. Ni Muhammad Annur Muhammad nake mana fatan alheri.
To a gaishe da Muhammad Annur Muhammad. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 15 a Najeriya da Nijar. Muna aure ko raɗin suna da yin kyauta da dai sauransu. Akwai kuma namijin goro da akan danganta da maganin cutuka da dama. Kana akwai wani nau'in da ake kira goron tula wanda nasa amfanin ya sha bamban da sauran gorukan. Goron tula dai akan yi amfani da shi ne domin guziri na bulaguro ko zuwa gona ko farauta, kuma tafiya irin ta yaƙi a zamanin da, sakamakon yadda yake kawar da yunwa da kuma ƙarin kuzari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci yankin Tula na jihar Gombe da ke arewacin Najeriya, inda wannan goro na tula ya yi fice. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, za mu ji irin tsarabar rahoto na musamman da ya haɗa.
Babu ɓata lokaci na feɗe mata biri har wutsiya dangane da halin da nake ciki. Sosai ta taya ni damuwa kuma ta Allah wadai da abin da ke faruwa da ni. A ƙarshe ta ɗora ni akan harkar shaye-shayen magungunan rage ƙiba da tumbi. A take na zube mata kuɗi aka nemo mini. Da dawo gida ina amfani da su ba tare da la'akari da irin tarin illolin da ke tattare da su ba. Na shiga hambaɗawa ba gaggautawa saboda idanuwa na sun gama rufewa. Burina kawai da kuma irin yadda abban yara yake son ganina. Sai dai tun ban yi nisa ba na fara cin karo da wasu sauye-sauye a jikina. Amma hakan bai hana ni ci gaba da shan magungunan ba. Don na yi nisa sosai ba na jin kira. Ban ankara da irin illar da maganin ke mini ba. Sai da abin ya ci ƙarfi na. Ganin ba sarki sai Allah ya sa na garzaya asibiti. Tashin farko likita ya tabbatar mini da ƙoda ta ɗaya ta taɓu. Sannan kuma na kamu da cutar sankarar mahaifa. Nan take damuwar hakan ta tayar mini da ciwon hawan jini. Sannan ƙarin takaici gaba ɗaya abban yara ya yi watsi da ni tare da nuna halin ko in kula a kaina. Duk da ya san silar na jefa kaina a halin da nake ciki. Ƙarshe dai iyayena suka ci gaba da kula da ni tare da ɗaukar ɗawainiyata da jinyar da nake yi. Na ɗauki dogon lokaci ina jinya a gaban iyayena kafin na samu na ɗan warware. Ganin haka ya sa mahaifina ya nemi abban yara akan maganar komawa ta ɗaki na na ƙarƙare jinya. Amma ya ƙi zuwa. Sai katin ɗaurin aurensa da ya aiko mana ana saura sati 2 aurensa. Sannan da takardar saki biyu da ya yi mini. Na yi kuka, na yi takaici da baƙin ciki. Dalilin haka hawan jini na ya sake tashi tare da baƙin albishir daga bakin likita akan ciwon zuciya yana gab da kawo mini farmaki. Saboda yarana da ya raba ni da su waɗanda nake ta faɗi tashin ganin na rayu tare da su. Da ƙyar aka shawo kaina.
Bayan wani lokaci na ji sauƙi, amma kuma babu kwanciyar hankali a tattare da ni, har sai da iyayena suka yanke shawarar mayar da ni makaranta. Domin hakan ya taimaka mini sosai wurin daidaita natsuwata. Bayan shekara 4 cike da ɗimbin nasara daga makaratuna tare da fita da kyakkyawan sakamako. Bayan tarin manema aure na da suke ta kara kaina a kaina, duk da ƙibatawa da abban yara ke guduna a kanta, ban ɓata lokaci ba na fitar da Alhaji Musa a matsayin gwanina. Babu jimawa aka sha shagalin biki na tare a gidansa cikin sa'a. Domin ya gatanta ni saboda yana buƙatar ƙibata. Irin gatan da ya mantar da ni na taɓa soyayya a baya. Saboda duniya faɗi gare ta, idan wani ya ƙi ka da kwana, wani kuwa zai so ka da shekara, domin abincin wani gubar wani.
Ta gaida Aisha Sharif Baffa wadda ta karanto labarin abincin wani wanda Aisha na Lado da ke unguwar Bajago a birnin Minna na jihar Niger ta rubuta. Ta yanzu kuma ga Umar Mika'il ɗauke da labarin wasanni.
A yau ne za a yi ta ta ƙare a gasar kofin Afirka da ƙasar Ivory Coast ke karɓar baƙunci, inda za a buga wasan ƙarshe tsakanin masu masaukin baƙin da kuma tawagar Super Eagles ta Najeriya. Bayan nasara ci 1-0 da ta samu akan Ivory Coast a wasannin rukuni na bana, Najeriya na fatan sake doke mai masaukin baƙin, wanda zai zama karo na biyu da ta yi hakan tun bayan doke Senegal sau biyu a gasar 2006. Wannan ne karo na takwas da manyan ƙasashen a fagen ƙwallon Afirka za su fafata a gasar AFCON, inda Najeriya ta ci uku, Ivory Coast ta ci biyu, kuma aka yi canjaras ɗaya. Karo na ƙarshe da suka haɗu kafin gasar bana shine wasan sada zumunta a watan Janairun 2015, inda Ivory Coast ɗin ta yi nasara da ci 1-0. Najeriya za ta buga wasan ƙarshe a gasar karo na takwas kenan, kuma Ghana da Masar ne kawai suka zarta ta a wannan bajintar bayan sun buga 9-9 kowaccensu. Hakanan ta ɗauki kofin sau uku a waɗannan lokuta. Ivory Coast kuwa wannan ne karo na biyar da za ta buga wasan ƙarshe na AFCON, inda ta ɗauki kofin sau biyu a cikinsu. Dattijon ɗan jarida kuma mai sharhin wasa Idris Malikawa Garu ya ce, wasan na nuna cewa ƙwallon ƙafa ta samu gagarumin ci gaba a yankin Afirka ta Yamma.
Wato gaskiya wasa ne mai ɗaukar hankali wanda idan an kalli yadda ƙasashe 24 suka kwashe kusan wata ɗaya a ƙasar Cote d'Ivoire suna buga wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Afirka karo ta 34. Za a ga cewa kusan dukkanin yankunan Afirka da suka samu wakilci, in ka ɗauki ɓangaren Afirka ta Kudu, Afirka ta Tsakiya, Afirka ta Gabas, za ka ga cewa duk an kori ƙasashen su daga wannan gasa, amma ƙasashen da suka fito daga yankin Afirka ta Yamma su kaɗai ne suka rage a matakin wasan ƙarshe, wanda hakan na nuna cewa wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka ta Yamma ya samu gagarumar ci gaba idan aka duba yadda ita kanta wacce take riƙe da kamban da aka fidda ita daga gasar, wato ƙasar Senegal, daga Afirka ta Yamma ta fito kuma bata samu damar tsallaka matakin koda kusa da na ƙarshe ba. To wannan Najeriya ta samu damar zuwa wasan ƙarshe ya ba ta dama ta dawo da martabarta da kimarta na zama uwa jagora a Afirka ta fagen wasan ƙwallon ƙafa da sauran al'amura na rayuwa.
A gaishe da Idris Malikawa. A jiya ne kuma Afirka ta Kudu ta kammala gasar a matsayi na uku bayan ta yi nasarar doke Jamhuriyar Congo a bugun fenareti. Nasarar da Afirka ta Kudun ta samu a gaban 'yan kallo 21,900 da ɗoriya ita ce bajinta mafi girma da ta yi a AFCON karo na farko cikin shekara 24, inda ta ƙare a mataki na uku a shekarar 2000. Tuni hukumar ƙwallon Afirka CAF ta tanadi ladan dala miliyan 2.5 ga Afirka ta Kudun da kuma Jamhuriyar Congo saboda bajintar kaiwa zagayen semi-finals ɗin da suka yi. Ita kuwa mai masaukin bakin gasar kofin nahiyar Asiya wato Qatar wawure kofin ta yi a jiya bayan nasarar doke Jordan da ci 3-1. Ta zama ƙasa ta biyar kenan da ta ci kofin na Asian Cup sau biyu a jere, kuma su ne biyu kacal da ta lashe tun bayan shekarar 1958 da aka kaddamar da gasar.
Ta madalla, a gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za.